Ta bazawara sakin wawa wanda tsuntsun soyayya ya janyo zuciyarta, ta haɗa gidan sama da ta ƙasa, kana ta ke kashe allambar babu wanda take ƙauna face gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje OFR, wato Kadimul Islama. Wannan bazawara sakin wawa, kamar yadda za ku ji daga bakinta, ta ce batin yau ba zuciyarta ta kamu da son mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, kuma tabbas in ba shi ba, in ji masoya da suke faɗa, to sai rijiya. Hausawa dai sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga dai Nana Adam Jambulo, wanda aka fi sani da mai muryar madara, wato sahiba ga gwamna Excellency.
A gaskiya a rayuwata ina son Abdullahi Umar Ganduje. Zuciyata ta daɗe tana son shi. Na rasa ta yaya zan faɗa ina son shi sosai. Ƙaunar da nake masa ta wuce gaban su. Ƙauna ce nake masa tsantsa.
Labarina komai ya nuna. Ran da ka bar suna.
Hatta su ma iyaye ƙanana Adam sani, wadda ake yi wa laƙabi da mai muryar madara, sun bayyana yadda Nana take musu ita fa lallai sai dai Ganduje, duk da sun san cewa wannan dala ne ta ɗauko babu gambo, domin kuwa da yawa samari da zaurawa dangoginta suna kawo mata hari. Amma Nana ta ƙe kashe, ta ce ita fa allambar sai dai Kadimul Islama.
Mu gaskiya ta daɗe tana gaya mana wannan zance, mu kuma yanzu haka ma mu ta Ganduje muke ce mata, domin ita a duniya Ganduje nan shi take so. Ta je ta yi umara ta dawo, ta zo a nan ma ga masoya, amma ta dage ta ce ita sai Ganduje. Kuma har gida idan ka ga mutanen da suke zuwa mata sai kai al'ajabi, amma yarinyar nan ta ce ita sai Ganduje.
To Allah ya kyauta, kowa dai ya ɗebo da zafi, Hausawa suka ce bakinsa.
Yana cikin abin da shari'a bata hana ba, tunda an samu wata mata a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ta zo ta kawo kanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bijiro da kanta a matsayin tana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai, ma'ana shi ba shi da buƙatuwa zuwa gare ta. Ƙarshe wani cikin sahabbai ce shi yana buƙatar ta. Manzon Allah ya ce to kawo abin da kake da shi a aura muku. Ya ce ba shi da komai. Manzo Allah ya ce ka je ko zoben ƙarfe ne ka kawo. Ya je babu, ƙarshe aka aura masa ita da abin da ya haddace na Alƙur'ani. Don haka ba haramun ba ne mace ta ga wani abu daga cikin abubuwan da addini ya tanada ko abin da zuciya take so ya yi mata nasa, ta ce ita tana so ya aure ta. Wannan ba laifi.